A wannan satin mun samu baƙuncin Malam Muhammadu Amin, wanda aka fi sani da Dogon Baiti. Insha Allahu da shi za mu kasance a cikin wannan shiri. Kafin mu shiga cikin tattaunawan, za mu je mu ƙara sauraron waƙan shi. To, masu saurare, barkanmu da dawowa a inda muka saurari a waƙan baƙon namu na wannan mako, wato Saidi Muhammad Al-Amin, wanda aka fi sani da Dogon Baiti. Saidi, barka da shigowa tashar Spider Radio.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka dai, ina mana barka da wannan
Barka da shigowa a Saidi. A mai sauraro zai so ya ji takaitaccen tarihinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu saurare, kamar yadda aka gabatar da sunana, sunana dai Muhammadul Amin, wanda aka fi sani da Dogon Baiti, wanda aka haifa a cikin wannan gari na Kaduna mai albarka, a wata anguwa da ake kira nan anguwar Sunusi, wanda an haife ni ne a 1977, a 15 August. Mai sauraro shi zai irga shekarun ya san ko da nawa ne, wanda ba sai na faɗa ba. Insha Allah, Muhammadu Amin a nan Kaduna, a nan anguwar Sunusi ne karatun primary school, ma'ana Sunusi 1 ne, kuma secondary school Government College, da kuma ainihin wata makaranta Rumfa College da take Kano. Nan na gama secondary school, kuma ɓangaren boko alhamdulillah na samu yi diploma a computer science, sannan kuma na ƙara samun diploma a ainihin business administration. Iya ɓangaren da na tsaya kenan a boko, ana kuma taɓa harkar kasuwanci. Sai abin da ya shafi addini, shi kuma karatu na addini mun fara tun daga makarantar allo har zuwa islamiyya, ibtida'iyya, sannan mun yi sanawi, alhamdulillah muna karatun littafai a zaururruka yanzu haka. Sai kuma abin da ya shafi harkar iyali, ina da mata biyu, ina da 'ya'ya 12, alhamdulillah.
To, Allah ya musu albarka.
Akwai maza tara, akwai mata uku. Insha Allah, sai kuma ɓangaren yabo shi wanda shi za a shiga yanzu insha Allah za a ci
Na'am, to a karwakallahu, kamar yadda muka sani, kowa da kowa akwai da harkan da mutum yake zai ga cewa wani tasowa ya yi kawai abin yana ba shi sha'awa, bari ya fara wannan abu. Ta ya Saidi ya tsinci kanshi a cikin harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wai a cikin wannan mazauni da kake zaune, sha'irai da yawa idan suka zauna suna faɗa mana, wa'insu za su ce daga islamiyya suka fara. To ba mu san Saidi shi ta ya fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce duk 'yan uwa haka suke faɗi. Watan zai wahalan gaske ka ga waɗanda suka ƙirƙiri ko suka tsinci kansu a wannan harka ta yabon annabi ka ga ba daga islamiyya ɗin ba ne. Saboda alhamdulillah islamiyoyin da iyaye suka samu sun samu islamiyoyi ne wanda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake karanta yabansa ko da yaushe. Abin da ya shafi ishiriniya, diwani, su alburda, hamziya, duk ana karanta mana islamiyya. To wannan dai shine sila muka taso da so da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam da yabansa. Sai kuma muka zo muka fara sauraron sha'irai bayan Allah daga nan Kano kenan. Su maulanmu Sharif Rabiu Usman Baba, wanda ana gayyato mana shi nan Kaduna a Madinatul Ahbab, wanda sunanta yake Nurul Islam a baya. To suna zuwa muna sauraron majalisansu, muna ji, muna nishaɗi, muna jin daɗi. Har kawai muka tsinci kanmu a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to ko Saidi zai iya tuna shekaran da ya fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillahi, gaskiya tuna shekarar zai man wahala, amma alhamdulillahi ina neman shekara yanzu 25 zuwa da shida ina yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. A Saidi, kamar yadda muka sani, a kowane abu da mutum yake yi, za ka ga akwai wanda suke yin harkokinsu wannan zai yi domin ya yi suna. To ya Sayyidi ya ɗauka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma dukkan harka da mutum yake yi, wani zai ɗauka yayi ne domin ya ɗan samu wani abu na duniya. To shi Sayyidi ya ɗauka yabon manzon Allah?
To alhamdulillahi, ni yadda na ɗauki yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, ba sana'a ba, ba wani al'amari da zaka tsaya jiran suna ko wani abu na duniya ba. In har zaka shiga masallaci kai sallah ka bauta Allah, ko watan azumi kai azumi, ka jira wai duk kana yin azumi da sallah ne dan saboda kai suna a gane kai mai yawan azumi ne ko mai yawan sallah ne, to haka a harkar yabo ma zaka iya sako wannan. Mu mun ɗauka harka ce ta ibada, shi yasa dukkan sha'iran mu zaka same su suna da sana'a da suke zuwa su yi. Kai ƙoƙari a san ka a sana'ar ka kai shuhura, amma ba wai kai ta ƙoƙarin neman ɗaukaka ko wani abu a cikin yabo ba. Saboda malamai suna gaya mana, masu hikima suna cewa man yuridu zuhura la yanalu shuhura abadan. Ma'ana duk wanda yake so wai a san shi, to har abada fa ba za a san shi ba, ya dingi ɓoye kanshi kenan. To mu ibada ne kuma muna yi dan Allah ne saboda manzon Allah.
To a akan kallahu, ko kana da mai gida a cikin wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda komai mutum yake a rayuwa za a ga cewa yana da wani allon kwaikwayonsa.
Gaskiya.
To wane ne allon kwaikwayon Sayyidi Muhammad Al-Amin Dogon Baiti?
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan na ji daɗin wannan tambaya. Kowa a sai ya kaga yana da shugaba ko in ce shehu a cikin harkarsa. Wanda shi yasa ake ce mana ma man lalahu shehu fa shaydanu shehun lahu. To hakika shehi na a wannan harka na yabon manzon Allah, abin kwaikwayo na shine maulanmu Sharif Rabi'u Usman Baba nawwarallahu darihahu. Wajen shi muka gani, wajen shi muka iya, wajen shi kuma muke ta koya har gobe. Muna sauraron kasidin shi, muna ga yadda yake zuba kasidin shi, mu ma haka muke ƙoƙari muna kwaikwayo.
To na'am, a kan kallahu, shi da ka ambaci Sharif Rabiu Usman Baba, kakan ɗan taɓa waƙoƙin shi Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba ko a gurin majalisi ko wani lokacin kawai sai ka ji, duk da cewa kai kanka kana rubuta waƙoƙin naka, amma sai ka ce a bari yau waƙan Sharif Rabiu Usman Baba, kakan yi haka?
Gaskiya ne, a duk wanda ya sanni a baya ya sanni ma da halifancin shi Sharif Rabiu Usman Baba ne kafin ma mu fara rubuta namu. Da kuma dalilin da yasa duk inda muka je kasidinsa muke. To kuma alhamdulillah, ƙalubale da muka fuskanta a wajen yin kasidarsa ma shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa har muka rubuta namu. Saboda inda muka je, misali sai na ɗauki waƙarsa ta misali in ce begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwai ba. To a wancan lokacin akwai sha'irai da yawa, ina fara sai ka da an ce an yi wannan. Ma'ana ba a so in yi ta kenan.
Na'am, saboda an riga akwai kamar yadda kai magana halifofi, akwai halifofin
suna da yawa. In na ɗauko wata kuma misali na ɗauki Imamul Mursalina manzo na Mahamudu Ɗahabi, ita ma sai a ce an yi.
An yi ta.
To irin haka da ake mana sai zama ƙalubale, to me zai hana mu ma mu je mu rubuta wacce in tamu ce muka yi ba za a ce an yi ba? Wannan shine sila ma da muka fara rubuta
To, na'am, a karan kallahu, idan ka yi kasidanka, akwai wanda kake ɗaukan kasidan ne ka ba shi ya duba ma kasidan, ko malami ko sha'iri?
Gaskiya ne, a Jama'atu Shu'ara'ul Islam Mudai Sayyidul Anam wanda Sharif Rabiu Usman Baba ya kafa, muna da wannan tsarin. Duk wanda ya kasida kafin ya buga ta a jita ta yaɗu, to lallai sai ya kawo ya karanta ta a gaban 'yan uwa wanda za su duba a cire dukkan barna da dukkan gyara. Muna wannan har gobe. Sannan kuma ina da personal mutane waɗanda na ware, malamai na wanda nake zuwa su duba mun kasida.
To a karan kallahu, ko za ka iya tuna waƙar da ka fara rubutawa?
Eh, waƙar da na fara rubuta gaskiya da yake ta daɗe sosai, sai dai zan iya tuna amshin ne kawai.
To ko za a yi ma mai saurari amshin domin ya ji?
To ita ce waƙar wani babban bawan Allah da yake nan gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi wanda ake ce mai Ali Sufi, Allah ya ƙara mai rahama, ya rasu da daɗewa. Inda nake cewa babban muƙaddami, babban muƙaddami Aliyu Sufi a gaida kai shehu. Wannan shine amshin.
Na'am, to.
Ba zan tuna baitocin ba.
Allah ya saka da alkhairi. Adadin waƙoƙin Sayyidi za su iya kaiwa guda nawa?
To duk sanda aka tambayi adadi kaina yakan ɗan ɗaure dan saboda kasidu daidai gwargwado an ɗan yi su da ɗan dama. Dan akwai wanda muke a Islamiyya kaɗai ake rera su, akwai kuma wanda gun majalisi, akwai wanda kuma an shiga studio an buga su. To haka haɗa jimlar su dai dan kar in yi ƙarya, zan iya cewa misali 150.
To za su iya kai Za su iya kai 150 kenan.
Amma Allahu a'lam. Insha Allah rabbi.
To a kan kallahu, dukkan harkan da mutum yake yi akwai nasarori, akwai ƙalubale. To za mu fara ɗaukan su nasarorin da Sayyidi Muhammad Al-Amin ya samu a cikin wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am. Wa'insu nasarori aka samu?
To alhamdulillah, babban nasarar da ba zan taɓa mantawa da ita ba ita ce a sanadiyar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fara ziyarta Annabi Muhammadu Ma'ana na je Madinar Annabi, na je Makka.
sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana an shirya gasa ne a nan Zaria ta sha'irai. Mu 100 aka shirya gasar. Allah cikin ikonsa ya zama muna cikin wa'inda muka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu biyar. Ba zan taɓa manta da wannan ba, wannan babban nasara ce. Sannan babban nasara ta biyu shine alhamdulillah, duk inda zaka ga 'ya'yana da na haifa cikin yabo zaka gansu. Wanda da ba su taso sun samu mahaifansu akan wannan hanyar ba, da ba za su bi ba. Wanda an samu wasu daga cikin su ma suna rubuta kasida su ma, alhamdulillah. Sannan na samu nasara, kullum mahaifiyata tana min addu'a akan wannan hanyar da nake, ita ma nasara ce. Nasara kuma ta ƙarshe da nake godiya, alhamdulillah, na samu masoya da yawa, maza da mata, yara da manya, wanda ban san adadin su ba, wanda sun so ni ba dan komai ba sai dan yaban da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nasara.
To a karwakan lau, kafin mu je ga ƙalubale da aka fuskanta a cikin harkan, duk da dama dole za a samu ƙalubale ko ta guraren majalisi da sauransu, yanayin tafiya dai da ake yi. So a karwakan lau, za mu so ka rera mu mai saurare.